Wallahi ka fi ƙarfinmu, ko shakka babu, amma baka fi ƙarfin Allah ba. Ka fi ƙarfin talaka, amma baka fi ƙarfin Allah ba. To talaka da kake rainawa shi ne wanda ya kawo ubangidanka, ya kuma kawo ka ta hanyar Allah, ya kawo shi ta hanyar shi. To Allah kuma zai yi maganinka idan ya so. Alhakin talakawan nan wallahi ba zai ƙyale ka ba, da duk wani wanda ke da hannu a wannan zalunci. Kuma ya kamata su talaka su ma kansu ƙiyamun laili. Duk wani wanda ke da hannu a cikin wannan zalunci, ya kamata talaka su nuna cewa sun san shi, sun san da hannun shi. Ƙuri'a ta kai shi, to ƙuri'a ta dawo da shi, addu'a ta goyi bayan ƙuri'a. Bai kamata a ce akwai wani ɗan majalisa ɗaya da zai koma ba, kowaye cikinsu. Mu al'ummar Najeriya muna cikin halin ha'ula'i. Maimakon al'umma ta samu sauƙi daga shugabanni, sai tsanani ake samu daga shugabanni. Dokar haraji, shugaban ƙasa ya ce ba gudu ba ja da baya, gobe za ta fara aiki. Ya ce kuma babu wanda ya isa ya hana shi, ko mutane su fito su zanga-zanga, ko mutane kar su fito su zanga-zanga, ko a yi rubutu ko a yi surutu, ba wanda zai hana shi. Wallahi ka yi gaskiya, ba wanda zai hana ka. Amma abin da suka manta shine Allah Maɗaukakin Sarki, daga shi Tinubun har waɗanda duk suke goyon bayan wannan dokar, shine shi Allah ba ɗan adam ba ne, shi ya halicci ɗan adam. Ɗan adam ne ke fitowa ya zanga-zanga an zalunce shi, ya kai kuka ko ya kai ƙara kotu ko ya surutu ko ya rubutu ko. To shi Allah juyin rai yake yi. Kamin a yi Bola Tinubu, an yi shugabannin Najeriya kusan guda 10 wani abu ko? A cikin guda 10 wani abin nan, waɗanda suke raye a yanzu ban tsammanin sun wuce guda biyar ba. To Allah a gurin shi in ya so ya tafiyar da kai, ya kai Bola Tinubu, kamar kiftawa da bismillah ne za a yi ba ka, shikenan sai tarihi. Kuma ita wannan dokar haraji ta zalunci da aka ce za a yi, ta biyo bayan janye tallafin mai. Muƙaddara ba a janye tallafin mai ba, musibobin da duk aka samu kai na kunci da talauci da wahalhalu da fitintunu da tsadar abinci duk ba su faru ba, sai yanzu aka ce an kawo dokar haraji. To da sai mu ce wannan shine karo na farko da wannan gwamnati ta kawo wannan doka mai tsanani, sai mai mata kyakkyawan tsammani. To amma ran da ka hau ka janye tallafin mai, yau ka kawo dokar haraji, ka ce ba gudu ba ja da baya, ɗan abin da talaka ke samu sai an ansa a hannunsa. Shekaran jiya ya ba da sanarwa akwai kuɗi da NNPC, ma'aikatan mai ta ƙasa, bata shigar da shi asusun gwamnatin tarayya ba, kusan tiriliyon 7. Shekaran jiya ya ce an yafe musu, an musu waiba, an yafe wannan bashin. Mutanen NNPC nan, kuɗin nan dai an san tun da dai sun sai da mai an biya kuɗin nan, an san inda suke kenan ko an san wasu suka sace shi. Shi talaka bai ci nanin ba, nanin za ta ci shi. Sannan ga haraji, ga janye tallafin mai, ga kuma tsoratar da mutane cewa babu wanda ya isa sai abin da yake so. To ya kamata ya san cewa da shi da duk masu goyon bayan shi shugaba Bola Tinubu, ya kamata su sani mulki ba talaka ke ba da shi ba, Allah ke ba da shi. Mulki ba talaka ke kwacewa ba, Allah ke kwacewa. Wallahi Allah bai barin zalunci. Idan Allah ya so, cikin kiftawa da bismillah Allah zai maganin su. Abin da ya faru a Nijar, suna ganin cewa juyin mulkin da General Abdulrahman Tchiani ya yi na Nijar, ƙarfin shi ne, dabarar shi ne, ikon shi ne? A'a, wani abu ake yi na zalunci, Allah ya kawo ƙarshen zaluncin ta hannunsa. Abin da ya faru na Burkina Faso haka, abin da ya faru na Mali haka.
Amma mu maimakon a ce wai gwamnati ta sauƙaƙa, sai ta ƙara tsanantawa. Ɗazu nake gani shugaban ƙasar Ghana, ba musulmi ba, John Dramani Mahama, ya ce daga gobe za a sassauta harajin ma ƙasar Ghana. Sassautawa fa za a yi. Sun saba suna biya, sun yi adopting, amma ya ce daga gobe za a rage. Wannan me yake nufi? Adalci kenan. To a kullum abin da ya kamata mutane su fahimta, adalci addini ne wanda yake ba addini na wani ɓangare guda ɗaya ba, addini ne na annabawa duka. Za ka iya samun musulmi azzalimi, za ka iya samun adali, za ka iya samun kirista azzalimi, za ka iya samun kirista adali. To Dramani Mahama ya ma mutanen shi adalci a matsayin shi kirista. Sai kuma ga shi wanda yake da sunan musulmi yana fuffuka, yana nuna isa cewa shi ya isa, babu wanda ya isa. Wallahi ka fi ƙarfin mu, ko shakka babu, amma baka fi ƙarfin Allah ba. Ka fi ƙarfin talaka, amma baka fi ƙarfin Allah ba. To talaka da kake rainawa shi ne wanda ya kawo ubangidanka, ya kuma kawo ka ta hanyar Allah, ya kawo shi ta hanyar shi. To Allah kuma zai yi maganinka idan ya so. Alhakin talakawan nan wallahi ba zai ƙyale ka ba, da duk wani wanda ke da hannu a wannan zalunci. Kuma ya kamata su talaka su ma kansu ƙiyamun laili. Duk wani wanda ke da hannu a cikin wannan zalunci, ya kamata talaka su nuna cewa sun san shi, sun san da hannun shi. Ƙuri'a ta kai shi, to ƙuri'a ta dawo da shi, addu'a ta goyi bayan ƙuri'a. Bai kamata a ce akwai wani ɗan majalisa ɗaya da zai koma ba, kowaye cikinsu. In ma da wanda za su koma, to sun ce ba za su koma ba, irin su Honorable Abdulsamad Dasuki ne, wanda suka bankaɗo dokokin haraji da aka sa wanda ba daidai ba. To su sun ce ba za su ƙara komawa ba, to kowa ya dawo, shikenan. Ya kamata talaka ya gane inda kan shi ke mai ciwo, ya kuma san cewa Allah na tare da shi. Kuma talaka ya dage da addu'a ba dare ba rana, inni maghlubun fantasir. Kullum mutum ya dage da wannan addu'a, mu dage Allah ya kawo mana ƙarshen wannan zalunci a cikin hikimarsa da ikonsa da ƙarfinsa, ba don ƙudurarmu ba. Allah ya mana maganin wannan zalunci, Allah ya kawo mana mafita alfarmarsa yana Rasulullahi sallallahu alaihi sallama. In sun ba ku kuɗi talakawa, ku ci, haƙƙin ku ne. Yawwa, in sun ba ku ku ci, haƙƙin ku ne, amma kar ku zaɓe su. Yawwa, zaluncin ya isa haka. Amma in talaka bai nuna ma waɗannan azzaluman yana da wani tasiri ko yana da abin da zai yi ba, to fa wallahi kada talaka ya yi tsammanin su a gurinsu za su sassauta akan zalunci. Yanda aka yi na tallafin mai, aka zo aka sace kuɗi ba iyaka, aka zo yanzu aka yi maganan wannan dokar haraji, to wata sabon dokar za su ƙara kawowa. Makaho bai san ana kallon shi ba sai an taɓa shi. To mu taɓa su da addu'a, mu taɓa su da kaɗa ƙuri'a, ko mu taɓa su da nuna rashin yadda da zalunci.